Shekarunmu Ɗaya, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Shi ne ka jiƙa ni? Ke me yasa ni kika jiƙa ni? Ba kai ne ka fara min ba sai na rama? Shi ne ni ma na rama ai. Baka isa ba Allah, ni ma sai na rama. Ta faɗa tana ɗebo ruwan cikin tafin hannunta za ta nufe sa. Ya motsa a guje yana murmushi. Biyo sa ta yi da gudu a daidai lokacin da Daddy ya kawo zai shigo cikin gidan. Turus suka yi gaba ɗaya, daga shi har ita, suna yin ƙasa da kawunansu. Don shi Dr. Darma ma sosa ƙeya ya yi. A hankali ya ce, "Daddy, sannu da dawowa." Kafin ya amsa, Ahyan ta yi saurin cewa, "Daddy, ka gani ya jiƙa min jikina da ruwa ko?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka tana kallon kanta. "Ita ce fa ta fara jiƙa ni, Daddy." Allah ya gyara min ku gaba ɗaya. Ke mamana, wuce ciki ki yi sallah, zan haɗu da shi. Daga haka Daddy ya wuce yana murmushi. Darma kuwa kallonta ya yi mata gwalo ya yi tafiyarsa. Ta raka bayansa da harara kafin ta juya ta koma cikin gidan. Sai da ta fara tashin Hamza daga bacci da nufin ya yi sallah, sannan ta wuce ɗaki ta yi tata sallar. Ko da ta idar, kicin ta wuce ta kunna gas guda biyu. Cikin mintuna 45 ta kammala farfesun kajin da kunun gyaɗa. Kasancewar dama sun yi girkinsu tun ɗazu. Bayan ta kwashe komai ta jera cikin basket, sai ta fito falon da robar fruit salad ɗin za ta zuba ƙanƙara. Tana zama Khairiyya babbar ƙawarta na shigowa cikin falon. Ta sha gayunta cikin Dubai abaya. "A'a, ƙawata, na ga ai baki da niyyar zuwa inda nake. Na ce ai bara na zo mu ga juna a gaisa." "Wallahi ba haka ba ne, ko ɗazun na ce ma Mami zan je gidanku, ta ce sai gobe." Ta ƙare maganar. Khairiyya na zama gefenta ta ce, "Oh ni ƙawata, kin ga yadda kika yi kyau da gogewa kamar 20 years?" Dariya suka yi gaba ɗaya. Bayan sun gaisa ta kawo mata ruwa da farfesun. Ta kalle ta ta ce, "Ga wannan ki ci ƙawata." "Okay, thanks." Daga haka ta fara shan farfesun. Aham, gaskiya ya yi daɗi sosai. Wallahi bro ne ke azumi, shine na haɗa masa abin buɗe baki har da farfesun. Wai dama har yanzu bai yi aure ba? Taɓa baki ta yi tana yamutsa fuska ta ce, "Duka duka guda nawa ne shi da za ki yi mamakin bai yi auren ba? In ma baccin yana da girman jiki, ai da ba wani babba ba ne ba shi." Ƙawata, ba ki ji wallahi. Ni na jima rabon da na gansa ma. Ba kwanaki da kika ce yana ina ba? Na ce miki yana London karatun likita. Eh, haka ne. Ya ma dawo bai jima ba ai. Masha Allah. Ki ce kuna da doctor a gida. Taɓa baki ta yi saboda tunawa da ta yi ɗazun ya fiddo allura wai zai yi mata. Kin ga don Allah, a daina zancen mungun yaron nan. Lallai ma, Beauty, sunanta na school kenan. Duk da ban san yadda ya koma yanzu ba, amma ko a baya duk kallon yayanki muke masa. Balle yanzu da kika ce ya gir. Kin ga, idan zancensa za ki yi, bara na tura a kira shi sai ya zo ku yi fira. Rufan asiri, sarkin masifa, me yayi zafi haka kuma? Canza topic ɗin Ahyan ta yi da cewa, "Ina Iman?" Tana wajen daddynta da ya zo ya ɗauke ta weekend. Ok, ta ce, daga nan suka ci gaba da wata fira. A ɓangaren Darma, sai ƙarfe 5 saura ya baro masjid saboda ya tsaya ya yi azkar da karatun Alƙur'ani mai girma. Cikin gidan ya nufo, sai dai sashen su Mama ya dosa. "Zan ci ubanki ko ki bani wayar nan wallahi. Ko me za ka mun sai dai ka yi, amma ba zan bayar ba. Sai ka fito min da kuɗina 1,000 da ka ɗaukan min a jaka." Darma da ya shigo ya tsinci muryarsu, ya ja tsaki yana yin sallama. Bai ko kalli gefen da Mubarak da Khadija ke tsaye suna sa'insa ba. Directly falon Mama ya dosa. A daidai lokacin kuma Umma ta fito daga cikin ɗakinta. Ta bi bayan Darma da mugun kallo kafin ta harari Mubarak da Khadija ta ce, Shegu 'yan banza, kuna ja min abin faɗa bayan muna cikin Sa'idnawa? Za ka wuce ka fita ko sai na mare ka? Yana ƙunƙuni ya fita, yayin da Khadija ta wuce ɗaki. Ita kuma ta ja kujera ta zauna tana zaman jiran fitowar Darma. Ta ga ba zai gaishe ta ba. Mama na zaune tana azkar a tsakiyar falon. Sai Asma'u da ke zaune tana assignment. Ita ce ta amsa sallamarsa tana faɗin, "Yaya Nura, ina yini?" "Lafiya ƙalau, autar mama." Ta yi murmushi ta ce, "Ka ga Anty Ahyan haushi take ji in aka ce min auta." Ke sarkin magana, wuce ciki. Nura, sannu da zuwa, cewar mama bayan ta shafa addu'a. Yauwa mama, ina wuni? Lafiya ƙalau. Mami ta dawo ne? A'a gaskiya. Na so mu je wajen sunan, to ciwon kai nake fama da shi. Subhanallahi, bara na je yanzu na kawo miki magani. Ai na sha ya ma sauka. Ba ka gajiya Nura da hidima, Allah ya saka da alkhairi, ya yi zaɓin aiki na ƙwarai. Amin ya Allah mama. Dama wata magana za mu yi, amma don Allah kar ki tashi hankalinki ko wani abu. To shi kenan, ina jin ka. Bayanin ganin da ya yi ma Mubarak ya fara yi mata. Sai dai kafin ya kuma cewa wani abu, mama na murmushi ta ce, "Uwarsa ce ta saka ya yi haka. Dama kuma raina ya bani za ta yi makamancin hakan. Saboda abin da ya faru shekaran jiya. Luba ta jima tana bi na da sharri, tuni na sani. Kawai dai na bar ta ita da Allah. Ina ƙoƙarin yin addu'ar neman tsari ni da zuri'ata. Shi ya sa ko ta yi mugun abin baya tasiri. Ko wannan gudun auren da ƙin son maza da Ahyan ke yi. Sarai na san ita ce ta yi wannan asirin. Sai dai na san komai lokaci ne. Da lokacin auren nata ya yi sai ta yi." Ajiyar zuciya ya sauke yana jin matuƙar zafin Luba a ransa. A nutse ya ce, "Dama na kai ma wani malaminmu na Islamiyya duka layun. Ya duba, ya sanar min sihiri ne gaskiya da ya danganci haka. Sai dai tunda an tona an gano ba matsala. Ya bani shawarwarin abin da za a yi saboda gujewa duk wani mugun nufinta. Duk da dai ga yadda na fahimta, Ahyan na sakaki da azkar, amma rubutun da ya ce na dinga yi mata da tofin ayoyin karya sihiri cikin ganyen magarya. Zan yi insha Allah kullum, sai na baki mama sai ki bata sha ta shafa jikinta. To Nura, Ubangiji ya yi maka albarka, ya baka macen ƙwarai. Allah ya haɗa mana kawunanku, ku ɗore da wannan zumunci." Cikin nuna jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin. Don Allah ka dinga yi ma Ahyan nasiha. Ko yau da safe sai da na mata faɗan yawo ba ɗankwali. Sai ma ta ce ka siya mata hoda. Na ce ta je ta saka." Haka ne mama, bara na wuce ciki. Amma ko mami kar ku yi zancen nan da ita. Za ta damu ko kuma sanarwa da Ahyan ɗin. To shi kenan, ba zan sanar mata ba. Da ya amsa ya miƙe tsaye ya fita. Mama ta sauke ajiyar zuciya. A fili ta ce, "Na rasa gane kan yaron nan game da Ahyan. Tunda ta dawo, zan dai bi ku da addu'a. Ina mata kwaɗayin samun ka a matsayin miji, domin na san za ta yi dace. Sai dai ita ɗin da wuya ta yi maka irin wannan kallon. Sai dai ita za ta yi ta musu addu'a. Tuni take fatan idan yaran sun girma su haɗa su aure. Sai kuma take ganin kamar da wuya. Musamman mace da ta fi namiji girma. Sai ga shi shi ya fi ma Ahyan ɗin girma. Sai wanda ya san sa yake yadda ita sa'arsa ce. Ita kanta yanzu so take a yi ma Ahyan aure kafin ta cika shekara 30. Ko don saboda gori da yaɗa maganar da dangin Abba ke mata. Dr. Darma na fitowa daga sashen su Mama. Ahyan da Khairiyya su ma suna fitowa. Da alama rakiya Ahyan za ta yi mata. Siririn mayafi ne saman gashin kanta. Ta ma cire hular. Ga rigar atamfar jikinta ta kama ta sosai. Yana ganin Khairiyya ya shaida fuskarta. Duk da ya jima bai ganta ba, ya san kuma ta yi aure. Sai dai shigar da ya ganta da ita a yanzu, ransa ya bashi da wuya idan tana da aure gaskiya. Daga ita har Khairiyya ɗin, kallon saƙon 5 ya yi musu ya ɗauke kai. Cike da shan ƙamshi.
Saboda bai ma son ta kawo masa raini gaban wata, sai ma ya yi tsaye yana danna waya. Ahyan ta wani ɗaure fuska ta ƙi kallon gefen da yake. Likita bokan Turai, cewar Khairiyya da ta share sa da ido tana mamakin ganin yadda ya zama. Ya yi ɗan murmushin da ya masa kyau matuƙa, yana faɗin, "Kwana da yawa Khairiyya." "Wallahi kuwa, ina wuni?" Ta faɗa tana kuma satar kallonsa, tana kuma kallon ƙawar tata. A ranta tana furta, "Masha Allahu." Shi dai da lafiya ƙalau ya amsa. Daga haka bai kuma magana ba. Yana ta son su haɗa ido da mutuniyar tasa amma ta ƙi yadda. Ganin za su wuce kuma bata damu ba, haka za ta fita jiki buɗe, ya saka shi haɗa rai yana faɗin, "Amun dago, zo ki ji wata magana." Sai da ta ji faɗuwar gaba da ta juyo ta kalle sa. A da masifa ta so ta yi masa, amma ganin yadda ya haɗa rai sai ta daburce, ta ma kasa yi masa musu. "Zo mana." "To ni ba rakiya zan mata ba? Ki je zan jira ki daga waje." Cewar Khairiyya tana tura ƙofar gate ta fita. Harara Ahyan ta wurgo masa tana nufar gefensa. Ta ja ta tsaya tana ta wani ciccin magani. Kuɗi 'yan 1K guda 5 ya zaro daga aljihun wandonsa ya miƙa mata, haɗe da cewa, "Ki bata ta yi transport." "To bro, ta gode." Ta faɗa tana ɗan sakin fuska saboda ta ji daɗin hakan. "Kar ki nuna ni ne na bata, ki bata a matsayin ke ce." "Ok, thanks. Ki wuce ki koma ki saka hijab ko babban mayafi. Amma wallahi ba za ki fita haka ba." Ya faɗa yana shan mur, ya wani matso dab da ita. "Wai don Allah me yasa sai muna zaune lafiya kake son tado fitina ne?" "Ke ce kike kallon haka. Saboda na ce ki rufe jikinki saboda shaiɗanu da kare mutuncinki da bin dokar Allah, shine na tado fitina?" Bata yi magana ba rai ɓace ta nufi cikin gida. Ya taɓa baki yana nan tsaye ta fito fu ta wuce kamar za ta tashi sama. Ta wani haɗa rai. Tana sanye da ɗaya daga cikin sabbin hijaban da ya ɗinka mata. Shi dai taɓa baki ya yi yana tunanin ba zai fasa kulawa da tarbiyyanta ba. Da wannan tunanin ya nufi ƙofar ɗakinsa, saboda ya je ya watsa ruwa ya tafi masallaci ya yi zikirin kafin magariba. Da kallo kawai Khairiyya ta bi ta, saboda ganin yadda ta wani ɗaure fuska, da alama ranta a ɓace yake. Ga kuma hijab ta ganta da shi, bayan sadda suka fito ba da shi ta fito ba. "Kin gaji da jira ko?" Ta katse mata tunani. "A'a, na yi dai mamakin ganinki da hijab. Wannan magulmacin ustaz ɗin ne ya tilasta ni sakawa. Wallahi ina ga sai na nuna ma yaron nan ainihin true colour ɗina, sannan za mu daidaita da shi. Ba ni da ikon kaina tunda na dawo Keti, sai yadda ya so haka nake yi. Ɗazun fa ƙananan kayana da nake wankewa, wallahi hana ni shanyawa ya yi a tsakar gidan. Wai dole sai dai na shanya a bathroom. Yanzun ma ko na saka babban mayafi ko kuma na sako hijab. Wallahi mugun gami zan masa da mami." Sauraron ta kawai Khairiyya ke yi har ta yi shiru. Sai dai bata ce mata komai ba, saboda gaba ɗaya ranta ya fara yi mata hasashen wasu abubuwa game da su. Amma sai ta basar ta ce, "Mu je na samu adaidaita, yamma ta yi." Ta faɗa suna jerawa suka nufi bakin titi. Yayin da Ahyan ke ta jan tsaki, saboda yadda zuciyarta ke mata tuƙuƙin baƙin cikin abin da ya yi mata. Ƙawata kenan. A shawarance ni ban ga abin ɓacin rai da damuwa ba a nan. Gaskiya fa ya faɗa miki, shine abin damuwa? Kar ki manta kun taso cikin zumunci da haɗin kai. Idan kika yi wani abu marar daɗi gare sa, mahaifiyarsa da ta shagwaɓa ki tamkar 'yarta ba za ta ji daɗi ba. Duk da na san ba za ta nuna miki ko a fuska ba. Ni wallahi ji na yi ma ya burge ni. Mutum ɗan gayu kamar Bature, mai ilimi duka ta kowane fanni. Ya yi wani irin kyau, ƙamshinsa fa har inda nake. Kin ga dalla ga adaidaita nan ki hau.
Na lura dama goyon bayansa kike yi, ba za ki gane me nake nufi ba. Ta faɗa tana tsayar da mai napep ɗin. Bayan ta sanar masa zai kai ta unguwar Malali Quarters, sannan ta shiga ta zauna. Ahyan ta matso ta miƙa mata kuɗin tana faɗin. To masu sauraro,